Ya salamu hayya hayya salamu 'yan mata, kin zama kallabi tsakanin rawuna, sarauniyar mata.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da mu a wani sabon shiri na Kallabi. Sunana Maimuna Bagudu. A wannan shiri muna da wata bakuwa, sunanta Hajiya Amina Muhammad, wanda aka fi sani da Hajiya Yes. Ita ce CEO da founder na Hajiya Yes Kitchen and Decos da kuma turaren wuta ba Hajiya Yes. Bari mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
Girke-girke kamar yadda cin abinci yake da muhimmanci, haka koya yadda ake girka shi yake da muhimmanci a wannan zamanin, musamman ga mata, 'yan mata, amare, uwar gida da mazaje masu sha'awan iya girki. A dalilin haka ne ya sa tashar Tozali TV ta kawo muku shirin girke-girke na Tozali, wadda za ku koyi girka abinci daban-daban, kama daga abincin arewacin ƙasar Najeriya, abincin wasu sashen ƙasar Najeriya, na Larabawa da na Turawa. Ana haska wannan shirin ne a kowane sati. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallon mu, barkanmu da zuwa. To ga bakuwan mu Hajiya Amina. Hajiya Amina, barkanki da zuwa. To na san masu kallon mu za su tambaya wace ce Hajiya Amina, to ko dai zaki faɗa mana wace ce Hajiya Amina?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, ni Hajiya Amina haifaffiyar Kano ce. Na yi makaranta ta a Kano. Na yi makarantar firamare ina da sakandare ɗina da university na duka a Kano na yi. Aure ne ya kawo ni Abuja. A yanzu ina da aure da 'ya'yana guda uku.
Masha Allah. To Hajiya, ya kika fara wannan sana'anki?
To, yadda na fara sana'ata dai shine na fara gaskiya da sai da irin su materials haka da laces. Amma dai da abin ya zo yi ƙarfi gaskiya akan turaren wuta ne mutane suka sani sosai. Akan turaren wuta ne. Ba zan manta ba, lokacin da na haifi first daughter na, sai wata auntie ɗina, dan mama ta bare bare ne, Chadians ne. Sai ta kawo min, ita ba anan take ba, sai ta aiko min da saƙo da kayan barka da turarukan wuta. So da ta kawo min turarukan wutan, ina dai sakawa, kowa ya zo gidana ya ce ya ji turare ya masa daɗi. Kowa ya sai na ce, sai na fara turare, na ce to wani ina aka saka miki turare? Na ce auntie na ce ta kawo min turare. To ki gaya mata muna so mana, ki fara sayarwa mana. Mutane da suka fara, wannan dai ya ce yana so, na ce to shikenan, ku bari zan fara sayarwa, zan gaya mata. So sai Allah ya sa kuma sai na zo ni tafiya, da yake ita ba a Najeriya take ba. Mijinta diplomat ne, suna Saudiya. So da ne tafiya sai nake ce mata turaren wutan da ke kamun fa mutane sun dame ni akan. Sai ce haba, na ce wallahi. Ta ce to ya ke gani? Na ce ni ai ina so ma in fara sayarwa. Ce min to. So da na je ina so in fara sayarwa da turare din, sai mahaifiyata ta ce min to shikenan. Na nemi shawarar mahaifiyata. Dama mai gidana na gama makaranta ya ce gaskiya ba zan yi aikin ofis ba. So daga baya alhamdulillah da ya dai taimaka min, daga baya da na zo na nemi shawararsa, na ce ina so zan yi business, ya ce min ba komi. In zan yi business zan iya, shi ba shi da matsala da business, amma aikin ofis ne ba zan yi ba.
Matsala da business.
Na ce to alhamdulillah shikenan. Sai na same ta, da na same ta din sai take ce min to me budget ɗina a turaren nan? Sai na ce mata to ai ni ban san ya kuke haɗa ba. Sai ta ce min eh, amma dai kina da budget? Na ce gaskiya ban da shi. 'Cause ni ban da idea ɗin me ake ba. Sai ta gaya min cewa to zaki iya kawo miliyan 2. Kawai sai na dubi miliyan 2 a wannan lokacin, kusan shekara 13. Na ga to in miliyan 2 ba gwanda in so kayayyakin da nake saida ba, ina ga akan turaren wuta kawai. Na ce mata kai, sai na shiru. Sai mama na take cewa ai zaki iya. Dan lokacin mama na tana ta encouraging ɗina, so na san ko da a ce bani da wannan kuɗin gaba ɗaya za ta iya taimaka min. Da muka dawo ma gida sai take ce mu in ba sai in taimaka miki ba, sai a haɗa sai a bata. Na ce mata gaskiya ni ba zan iya saka wannan kuɗin a kan turare ba. Ce haka na ce, ta ce to shikenan, sai mu gaya mata. Shikenan sai ta ce min yaya washe gari ba? Na ce mata gaskiya wallahi ba zai. Sai ce to me kike gani? Sai na ce mata ni gaskiya Zan ba da 500,000. Sai ta ce 100,000. Ta ce to shikenan, Allah ya sanya mata albarka. Na ce to. So aka je ta haɗo kai, ta ce dama abin da yasa na ce ki bayar da yawa, ko kuna raina turare ne. Ta ce amma kuma in Allah ya taimake ki a cikin sa zaki manta komai. Kuma sannan the more kika investing kuɗi da yawa, the more zaki samu ribar ki. Sai na ce mata haka, in dai ta faɗa ban dai irin yadda da abun ba, gane, ba zan iya saka wannan kuɗin ba gaskiya. Because at that time ma ai ba wani kuɗi ne da ni ba, kin gane? Shikenan sai ta ce mun to shikenan, sai na bayar da hakan. Aka harhaɗa turare, aka yi komai, na gansa, aka yi menene, kawai sai aka yi packaging ɗinsa, aka auno min su Najeriya. Kafin in dira a Najeriya turare, ni ko kafin in zo ma na fara advert ɗin turare na. Turaren wata kaza da kaza da kaza na ci abin tun ba a fara irin su wannan harkar wannan Instagram ɗin da aka sassan mutane sosai aka saboda haka in gaya miki, kowa dai ya zo sai turaren ke turare kan ki ce mere ko 3 months bai kai ba turare ya kare gaba ɗaya. Ba sai na kira ta ba, sai ta ce a yanzu kuma kika kira? Na ce eh. Ta ce ai sai ki bari sai kin zo, tana ta tsokana ta. Na ce a ni fa ba sai na zo ba, ni fa so nake a haɗo mu, zan turo da kuɗi. Ta ce to yanzu are you ready yanzu?
for 3 million
Naki yanzu fa sai dai ki bani miliyan 5. Na ce aha, wai wai, aka dai zida dai aka abun nan. To daga nan na fara gaskiya. Daga kan wannan turaren gaskiya mutane suka sani, kuma alhamdulillah akan wannan turaren gaskiya na sassan mutane fiye da tunani na, mutanen da ban yi tunanin ma zan yi reaching ɗinsu ba, gaskiya na wannan ɗinsu akan turare. Zo ba shine harka ta kawai ba. Kin ga ina harkar gyaran gida, I'm into interior. Ana bani gida haka, kin gane, in gyara shi. So harkokina ina sai da gadaje, duk abin da kika sani na interior decoration ina yi. Ina da kantina a Kano, then ina da kantina a garin Abuja again. Ina sai da kayan kicin, ba abin da bani da shi gaskiya. So alhamdulillah, duk abin da kika sani dai na ƴa mace, na ƙyale-ƙyale, na amarya, dai da menene za a same su a gurina. Yawwa. To shine yadda muka fara. So daga nan.
To masha Allah, Hajiya Amina, to bari mu yi magana akan matsalolin da kika fuskanta lokacin da kika fara sana'anki.
Eh to, gaskiya na fuskanci matsaloli. Saboda kin ga abu ka fara shi ba wai kana da kuɗi bane da yawa. Kin gane?
Gaskiya.
You just started. Ina ta manage, to kuma sai aka zo aka haɗu da mutane, kin san mata 'yan bashi.
Gaskiya. Oh.
Yawwa. So wancan za ta zo ta ci bashi, wani zai miki alƙawarin zai biya end of the month, sai ya kai ma 5 months wani bai biya ba, wani ya kai 3 months. To na samu matsaloli gaskiya a ta wannan ɓangaren. Don ina lissafi na, kin gane, ko da lokacin da zai zo ina buƙatar in sai kaya, kuɗin ma ba su haɗu ba wani lokacin. Gaskiya na samu matsala a wannan ɓangaren. Shine matsalolin da na samu gaskiya akan harkar kasuwanci. Harkar matsala ɗin bashi. To kuma kin san dama ita kasuwa duk abin da zaki sai kin yi haƙuri a cikinsa.
Gaskiya kam.
Idan baki haƙuri ba ma a cikin kasuwa ba za ki cimma burinki ba. Kuma ni I'm the kind of person da idan na ba mutum bashi ina jin kunyarsa. Ba zan taɓa iya damun ki ba in ce miki ba ni kaza. So mutane they take that advantage. To ai ai da ba ta tambayar kuɗi ta.
Kawai su riƙe kuɗinki.
So kin gane? Ko in na buga masu kawai, ke da Allah, ke da ba damuwa kika yi da kuɗi ba. Bari kawai zan baki, ai bari in harkar da kaza. Kin gane? To an samu wannan kuma alhamdulillah, kin sa abu ana ci gaba ana wane ne.
Gaskiya.
Wani ma yanzu duk ba za ka ba, ina an wuce wurin.
Gaskiya. To Hajiya, me yasa kika ci gaba da sana'anki duk da duka matsalolin nan yanzu da kika yi magana a kai?
Eh to, ai kin san mace ta zauna ba sana'a ai bai yi ba. And I have achieved a lot akan maganar sana'a, kin gane?
Gaskiya bai yi ba.
To yanzu ke kayi aure, za ki zauna ki ce miji duk sai kuma kin san mu mata da son ƙyale-ƙyale ko ni dai I'm the kind of person dama mai son kwalliya ce.
Gaskiya kam.
Ina son in ji daɗi, kin gane? Ina son ƙyale-ƙyale, ina son in saka kaya, ina ki gaya mata ina zan faro. Ke kin san ba za a shirya da mazaje ba.
Gaskiya kamar za a yi ba.
Yawwa. Ki ci wannan bayani namiji ba zai ɗauka ba, in wani ya ɗauka wani ba zai ɗauka ba. So daga nan sai daga kawai tunda dai ni mai son waɗannan abubuwan ce, me isa ba zan ci gaba da hustling ba, kin gane? In ci gaba da wannan na neman sana'a, kin gane, domin in gina kaina, in riƙe kaina, kin gane, in taimaki wasu ma. So kawai shine dalilin da yasa na ga kawai kuma sannan sana'ata tana taimakawa wasu. Kin gane? So shine dalilin da yasa na ga kawai cewa ya kamata ba zan ma dakata ba, in ci gaba da sana'ata. Wani lokacin da kakan ji kamar in ka abin abubuwa ka ji kamar ki aje sana'a amma ba za. Wani lokacin nakan faɗa in ce da mama na ni ba, wani lokacin zan buga mata in abu ya faru in ce mata mama ba zan kuma In ce ba zan kuma yin sana'a.
Ya ishe ni.
Ta ce Allah, na ce na daina yi. Idan an kawo min kuɗi na in kashe ni. Akwai lokacin da ni wata ɗaya na ce mata na ta dinga ji na shiru, na ce ai na ce miki na daina yi. Ba zan kuma yi ba.
To Hajiya, bari mu yi magana akan masu siya kayanki, ya mu'amalanki da masu siyan kayanki yake?
Gaskiya mu'amala ta da masu sayan kayana lafiya ƙalau tsakanina da su. Suna jin daɗina, ni ma ina jin daɗin su. Ai dama haka wannan take. Kin ga a kasuwanci dama kamar zaman aure ne shi ma, da a ce zo mu zauna ɗin nan zo mu ɓata. So mu'amala ta da su gaskiya akwai kyakkyawan mu'amala tsakanina da masu sayan kayayyaki na. Mun ƙulla ta, za mu ƙulla abu akan alkhairi kuma a warware shi akan alkhairi.
Masha
So ni ba abin da zan ce ma mutane na sai dai godiya kawai akan mu'amala ta sana'ata. Yawwa, kin san dama haka kina cikin kasuwanci za ki gamu da mai son ki, wani kuma za ki gamu da akasin haka.
Gaskiya kam.
Idan Allah ya maka ɗaukaka, ba abin da ba za ka gamu da shi ba.
Gaskiya.
So wannan duka abubuwan challenges ɗin ban cika damuwa da su ba. Ni dai ina jin daɗin customers na kuma suna jin daɗi na. Yawwa.
To Hajiya, kafin mu je hutun rabin lokaci, muna so mu ji daga wurinki wani waƙa kike so a sa miki.
To, a sa mun waƙar Naziru.
Ah, Allah sarki! To masu kallon mu, mu shakata da wannan waƙa daga Naziru M Ahmed.
Dawo, dawo, ba mu gama zama ba. Dawo, ba mu gama zama ba. Dawo, ba ku gama zama ba.
Wai ni kam mai nai wa ƙauna ba ta mini wuri ba. Labari na kai ne, dawo ba mu gama zama ba.
Dawo, ba mu gama zama ba. Dama ba mu raba jini ba. Dama ba ku raba jini ba.
Wai ni kam mai nai wa ƙauna ba ta mini wuri ba. Labari na kai ne, dawo ba mu gama zama ba. Ban gani duhu haka na kwana, yanzu ma hakan na ishe rana. Damuwa ta damu da ganina, gashi ta raba ni da wanina. Mai nai wa ƙauna ne guna ba ta iya zama ba. Yafe mini in na mutu, so ne bai gama salo ba. Harshe na iya ya fidda ƙauna ba zai iya riga ba. Na san shi ruwa da wuta guɗai ba su iya zama ba. Kullum a raba uwa da ɗa, wannan ba haka ta so ba.
Mai so bai ga ta zama ba, kuka bai ke fito ba, kwando bai tara ruwa ba. Ƙauna ita ce ruwan zuma, daɗi mai kashe su daɗi, rai ma ba ta ƙi ta tsayar ba. Dawo, ba mu gama zama ba. Dawo, ba mu gama zama ba. Wai ni kam mai nai wa ƙauna ba ta mini wuri ba. Labari na kai ne, dawo, ba mu raba zama ba. Dawo, ba mu gama zama ba. Dama ba mu raba jini ba. Wai ni kam mai nai wa ƙauna ba ta mini wuri ba. Labari na kai ne, dawo, ba mu raba zama ba. Yanzu laifukan sun yawaita kuma gashi duniyar ba ta nisa. Ɗazu ne kake kan gadon ka sai ka ji an ƙure maka nisa. Nutsuwa cikon hankali, mai hankali ka bi a hankali. Mai ka tanadar dan gaba, in ka tafi kawai ka tafi. Babu tabbacin kanka gata, ba batun ɗiya ko mata. In za a yin a ce kai kai, adili kawai adili. Mu bi da duniya a hankali, banda tambayar izgili, duk yawan rabo in ba kai kar ka ɗau salon jahili. In rabo ya zago da kai, kuma abin ya tabbata da kai, Rabbu ne ya ce sai da kai.
Ƙarshe mai kyau.
Ya salamu, hayya hayya salamu, 'yan mata, kin zama kallabi tsakanin rawuna, sarauniyar mata.
To masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. To Hajiya Amina, ya kike haɗawa sana'anki, ga miji, ga yara, ga 'yan uwa, kuma kina da sana'an turaren wuta, kina da sana'an gyaran gida da sadda laces and so many other things. Ya kike haɗawa duka?
To alhamdulillah, kin san da yake na taso na gani, ko da na tashi mahaifiyata tana sana'a. Kin gane, ba wai abin nan, ta tashi a gidanmu na ga tana sana'a kala kala. So I learned from her. Na ga abubuwan yadda take handling din abubuwa. Mu ma ai ni ƴaƴana ma guda uku ne. Ita ku kin ga lokacin ƴaƴanta wajen guda, mu wajen guda takwas. So na ga yadda take managing abubuwa. Dole dama kai a al'adar mu ai ni na yi aure dole zan kula da mijina.
Gaskiya.
In fact, ni am the kind of person ma ban yadda ma wani ya mijina girki ba, kin gane. So gaskiya na tashi, kin gane, na gani, so mu'amala ta tsakanina da mijina lafiya kalau, nike masa komai. Girki ba ni ba ni barin wani ya min, ni zan shiga masa girki. So kin gani, ina da time ɗin mijina, na san lokacin kasuwa ta, na san lokacin mijina, na san lokacin 'ya'yana.
Gaskiya.
Yawwa, so I handle duk abin da kika sani, ina handling ɗinsa yanda ya kamata. Yawwa, ina handling mijin yanda ya kamata, 'ya'yana haka, sana'ata haka.
Gaskiya.
Dole sai ka rarraba lokutanka. Kowanne kuma ka bashi time ɗinsa.
Gaskiya.
Yawwa. To alhamdulillah, komai dai yana tafiya yanda ya kamata.
To masha Allah Hajiya, kina da masu baki goyon baya akan sana'anki, kuma me zaki ce akan su?
Of course ina da. Gaskiya mijina ya bani support sosai akan kasuwanci na.
Good.
Ya bani support sosai, ya taimaka mini, ba zan manta ba. Ya yi encouraging ɗina gaskiya. Dan mahaifiyata ba abin da zan ce mata sai dai in ce mata Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Ba abin da bata mun ba na taga ta ɗago ni na zama wani.
Allah sarki.
So alhamdulillah, kuma Allah ya karɓi addu'o'inta a kaina da duk wani abu da abin da ake neman da ayi a cikin dai na dai duniya, ba wani abin nan ba, Allah ya rufe asiri. So har yanzu ina mata godiya, Allah ya ƙara mata tsayin kwana.
Amin, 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 amin. To Hajiya, kina tunani zaki iya barin wannan sana'a nan gaba?
Zan iya barin ta gaskiya.
Saboda me?
Ba don komai ba, saboda ai akwai lokacin da zaka ji kana so ka huta. Yara sai su taking over, ko wasu ma sai su taking over. Kin gane? So ba zai yi ba a ce kullum sai ka ci gaba da har ƙarshen rayuwa. A'a, gaskiya ina da burin in barta, ba wai in ci gaba ko da yaushe ba. Ina da burin wata ran in huta, in bar ma 'yan baya su yi. Yawwa.
Ya kika gani ci gaban wannan sana'a a shekara masu zuwa?
To shekarun da za su gabata kenan. Kisa Allah shi ya san abin da Wannan wanda bai wannan ba.
Gaskiya kam, shi ya sani.
To amma dai ina a dai tunanina na ɗan adam cewa Komai gaskiya yana ƙara haɓaka. So kuma ana samun ci gaba. Kullum dai tafiyar ake ana samun ci. So ni ina ganin ci gaban ne nake hangowa.
To Hajiya, za ki iya faɗa mana babban burin ki a rayuwa?
Na gaskiya ba ni da wani babban buri da zan ce wai gashi na faɗo shi. Kawai dai burina ni gaskiya ina da son, gaskiya ina son burina da nake so, ina so kamar in kula da marayu. Kin gane? Gaskiya. Don ina jin tausayin marayu, ina da tausayin ƙananan yara. So ina so in Allah ya bani yanda nake so, ina so in kamar in gina wani foundation babba ko kuma makaranta haka da zan taimaka on my own. Ba tare da wani ma ya tallafa min ko wani abu ba. Ni da kaina nake so kawai in buɗe abin ya zama na abin a ƙarƙashina yake kuma na taimaka waɗannan marayu. Ko da ma yaya ne, ni dai ina da wannan burin gaskiya. Kuma ina sa Ubangiji Allah ya cika min burina.
Amin, amin. To Hajiya, kafin mu tafi muna son mu ji daga wurinki wani shawara zaki ba mata da suke cikin sana'a.
To mata, ni dai shawarar da zan bayar, to, kin san dai matanmu na arewa, arewa zan ce ko? Ko da yake yanzu kowa ta riga idonta ya buɗe, kin gane, da ne ake zaune ba a sana'a. Amma dai ni ina ba mata shawara cewa kowacce ta gyagije ya zamana ta yi dogaro da kanta ba da wani ba.
Gaskiya, amma yanzu?
Kin gane? Saboda ko shi namijin ne yau, ko a ce mijinki ko shi wane ne, in dai yau gobe da shi kina da yan uwa.
Gaskiya.
Kina da abin da kike so for your personal wannan, kin gane, wani abin ba zai iya ɗaukan miki ba, kin gane? Kina da wani buri ke wani zaki masa, ba ki zo kullun ki ta cewa miji ya miki kaza, miji ya miki, ba zai yiwu ba ai, dole ba za mu a zauna lafiya ba. Amma idan ya ga cewa zaki taimaka wa kanki, wani abu zaki daga mishi kafa, zaki ma wasu ƴan uwanki suna da buƙata. Ni ina ganin ya kamata kawai, kin gane, kowace mace taimakan ta faɗa. Kuma wannan kasuwancin ba wai akan mu ya faro ba, kasuwanci da yake da asali. Kin gane, kasuwanci yana Nana Khadija, abin da aka santa da shi kenan, kin gane? Kasuwanci ne, babbar yar kasuwa ce, matar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. So yana da usuli, kin gane, a ce mata su yi kasuwanci inda zaki gina shi a bisa tsarin da addinin ki ya faɗi. So kasuwanci yana da kyau. Zama kawai ki zama wai ki zama ke kina jiran komai sai an miki, bai yi ba gaskiya. Ko ma ba ki da miji, ki zauna ki ce ke ba ki abin nan kawai ke zama ke, bai yi ba a rayuwa. Mata, ku tashi ku nemi na kanku. Ni dai shawarar da nake ba kowace mace kenan. Ki tashi ki nemi na kanki ko kaka. Shi kasuwanci ba wai sai kina da babban capital ba. Akwai ƙananan abubuwan da ake yi da zaki abin, akwai abubuwan da zaka je ki learning da hannunka. Kin gane? Ki yi shi. Wani ma wallahi wani jarin ma 5,000 ya ishe ki, 10,000, ba wai jarin wasu abubuwa. Before you know it, kina yi a hankali a hankali, wani abin kin je kin koyi shi kina yi da hannunki, ko kin tafi gurin da zaki koya a biya ki, kin gane? Da aiki sana'a ce.
To Hajiya, mun gode, kuma gaskiya mun yi murna da kika zo yau. Ba mu da komai da za mu ce sai dai Allah ya baki sa'a.
To amin ya Allah, ni ma na gode da kuka tuno da ni har kuka gayyace ni na zo wurin ku.
Ba damuwa, mun gode ma. To masu kallon mu, kun dai ji hirar mu da bakuwar mu Hajiya Amina Muhammad Hajiyayye, ita ce CEO da founder na Hajiyayex Kitchen and Decos da kuma turaren wuta by Hajiyayex. To ƙarshe shirin namu kenan, sai wani sati insha Allahu. Sunana Maimuna Bagudu, a huta gajiya.
Ya salamu hayya hayya salamu ‘yan mata, kin zama kallabi tsakanin rawu na sarauniyar mata.
Soyayya ruwan zuma, wasu kuma suka ce ruwan guba ce. Soyayya wata duniya ce mai faɗi da kuma nisan ƙare kukanka. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren wannan matsalolin? Ku kasance tare da mu cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk sati a tashar talabijin ɗin Tozali, inda muke hira da masana sanin sirrin soyayya da zamantakewar aure domin tattaunawa da yin tsokaci don ganin an kawo maslaha ga matsalolin soyayya da zamantakewar aure gaba ɗaya.
Ba wai babu waɗanda ba su iya soyayyan ba ne. Akwai, amma mafi yawanci muke magana. Mafi yawanci akwai matsala a arewa.
Duka dai mazan da matan.
Eh, da mazan da matan.
Na ɗaya za mu ce a yi haƙuri da juna, saboda komai in babu haƙuri Ba za ka ci riban shi ba.
Kin san to a Turanci an ce wai love is blind ko? Wani lokaci zaki ga fa ga halaye da yawa mutum yana nunawa baki jin daɗin su. Ga wani halin sai ki tunani ki ce, kai, to in har tun bai shiga bai na mun irin wannan, to in na shiga daga ciki kuma ya kenan?
Sannan akwai kuma wanda shi bai da lokaci, a kawai wannan lokaci shi kawai soyayya yake so.
Tabbas zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idonku a ko'ina.